Har daga nan zuwa sakan 15, idan yarinyar nan ba ta yi magana ba, kashe shi.
Ya shiga uku.
Saura biyu.
Wata wuta.
Ni ne Umma Ahmad din ne kawai ina cikin tashin hankali ne. Dan Allah ina Salma suka je.
Masu iya magana na cewa rundunar da take tattaki da kafarta ta fi rundunar da take yawo a kufai, sai dai a wani lokacin idan kai lissafi irin na bara gurbi kakan haifi kwai ne irin mai warin nan wanda kuma ike turare dukkanin hancin wanda yake da kiyayya da kai.
Kin ma gane tukunna waye a gabanki? Ni za su kashe? To da tun farko ni suka samu da duk haka bata faru ba wallahi. Na kora 'yan iska ma a cikin jeji, ballantana 'yan iskan ƙarya masu farautan mace. Na fi ƙarfin su wallahi.
Ina ga malamin da ya koya maka karatu a makaranta bai haɗa maka da lissafi ba. Your calculation is totally incorrect.
Ya shiga uku.
Wata wuta.
Zan iya ƙin ci da sha in kwana, zan iya jure walaƙancinka, ba zan iya jure rashin ganin fuskanka ba.
Dama ni da ke Allah bai katarta za mu zama miji da mata ba.
Ta yi tunanin cewar ta ci bilis, ta yi tunanin cewar ta ci hahaha, ta yi tunanin cewar ba abin da zai zo a baya, sai dai kuma inda gizo ke sakar, wato ta biyo bai da kura kenan. Wata wuta.
Da labban bakin ka yau kake furta min cewa ni ce makira?
Ai ke kin wuce a kira ki da wannan sunan.
Kar ka manta, ni da kai tamkar gangan jiki ne da ruhi.
Gangar jikina ya daɗe da rabuwa da ruhina tun lokacin da ya nemi agazawa daga wajen wata ruhin da ya bata amana. Ashe ita wannan ruhin ta fi so ta rayu ita kaɗai. Wanne irin son kai ne haka?
Wata wuta, wata wuta, wata wuta mai kashe ta sai dai Allah. So ne sila sannadi cikin halin da na faɗa yau. Taraddadi kanki na faɗa na rubuta yau. Ba adadi.
Ɗaukar nauyin shirin Khadija Yusuf, shiryawa Yusuf S. Kura, mataimakin mai bada umarni Jamilu Sidi Ishak, bada umarni Adam AA Dalma. Wannan shirin ya yi kefefe wanda ya gani cakwake ta dabban ce. Wannan shirin zai fara fito muku ne 5 ga watan 1 shekarar 2022 duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mai suna S Kura TV. A nan ne kadai inda za ku fara ganin wannan shirin Wata Wuta.
Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba, ana murna ana kunci.
Kaga yayana ne ma yake kira. Salamu alaikum yaya.
Afan na ce ma za mu yi baƙi ko? Ko na ce ma za baƙi za su zo gida yau ai.
Eh wallahi na ɗan je wani guri ne amma ga nan zuwa insha Allah. To shikenan in zan yi.
To shi kenan.
Ana kiran ka.
Wallahi ka ji yayana ne ma yake.
Yanzu abin da zai faru zan kira layin ka.
Na san dai yanzu zai shiga tun da kana Najeriya. In an je can sa ma ake applying wani. Eh mana.
Ka same shi a wayan ne?
Ya ce mu yana zuwa.
Ok, yana zuwa ko?
Ƙauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya guda sheka, da ido ɗaya ne akan leka, ka gani ya burge ka, mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsinka, mai hali yake ƙwazo, ba za ya daina ba. Jini ɗaya bin shakuwa, kaurin tsawa ne ruwa, wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa idan su yayi tsintuwa. Jini ɗaya.
Hello Zakariya.
Assalamu alaikum. Na'am, Affan. Wato duk abin da kake kai ainihin bari ka taho. An samu wani bawan Allah da ya san gidan su yarinyar nan.
Kace wanda ya san gidan su yarinyar ne zo shagon ka yanzu?
Kar ka ɓata lokaci.
A to ga nan zuwa, ga nan zuwa.
Madalla. Yawwa.
Shit.
Malam Awwal, ka yi haƙuri. Yana tahowa yanzu. Ga kuri can ka samu guri ka zauna ka huta. Insha Allahu yanzu ne. Na gode. Yawwa.
Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba. Ana murna ana kunci, ana dariya ana kuka. Ƙauna ta takata.
Malam Affan.
Na'am.
Wannan bawan Allah shi ya san ainihin gidansu Zara'u.
Malam, ka tabbata ka san gidansu?
Tabbas, in dai yarinyar take zuwa shagon nan ne, na san har gidansu. Don kusan an goma ɗaya mara su.
To me muke jira? To mu je mana dan Allah.
Ina ga ku yi ainihin garzayawa. Eh na'am. Eh, ku yi ainihin garzayawa ku je ku same.
Don Allah don Annabi mu je ka kai ka taimaka mu.
Affan, Allah ya cika ma buri.
Amin, na gode.
Allah ya cika ma burinka na soyayya.
Na gode.
Masha Allah. Na'am. Aha. Allah sarki. Na'am, yawa. Akwai yawa akwai masu sanya nan.
Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba. Ana murna ana kunci, ana dariya ana kuka.
Ƙauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya gudan sheka, da ido ɗaya ne akan leka, ka gani ya burge ka. Mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsinka, mai hali yake ƙwazo, ba za ya daina ba. Jini ɗaya bisha.
An kai baƙi ne fa.
Baƙi?
Eh.
Suwaye?
Ai ka gan su ranka.
Shigo min da su.
To ranka.
Daga nan ka an so min wayata.
Ni kin manta ma baki gaya min sunanki ba.
Umma, suna na Zara.
Zara, zan so fa in aka yi hutu ki zo ko sati 2 ki mana ana.
Umma, ki ɗauka cewa ke kika tsuguna kika haife ni, duk abin da za ki faɗa umarni ne a gare ni. In Allah ya yarda zan zo.
Hello, big bro.
Ka san me nake so da kai ne a fan ka gaya min shine. Za ka zo ne ko ba za ka zo ba?
Kai. Gaskiya yaya, ka yi haƙuri ka ce mata kawai ta je wani lokacin ma haɗu. Ba zan samu dawowa ba ne saboda ina yin wani abu mai mahimmanci.
To shi kenan.
Ka same shi a wayan kuwa?
Wallahi na same shi.
Dan Allah Alhaji, tambaya muke yi.
To Allah ya sa na sani.
Alhaji, dama masu gidan nan muke nema. Abin da ya kawo mu kenan.
Masu gidan? Gani? Me ya faru kuke neman masu gidan?
A Alhaji, yana nufin wata yarinya ne gidan nan.
Wa kuke nema ne wai?
Ka yi haƙuri baba. Wallahi ba mu sani ba ne.
To ai nan gidana ne. Kuma nan gidan haya ne, waɗanda suke haya a gidan kuma sun tashi kwana 3 da ya wuce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun tashi.
To, Zara, Allah ya sa za ki cika alƙawari kamar yadda kika ci. Allah kuma ya dawo da ki.
In Allah ya yarda Umma, ko zan kasance ba mai cika alƙawari ba, ba zan kasance mai kasa cika alƙawari a wannan ahalin ba.
Alhamdulillah.
Ballantana ma Umma ba na cikin wanda ba sa cika alƙawari. In Allah ya yarda zan dawo.
To ki gaishe da su ummanki ko?
To Umma na za
Allah ya miki albarka.
Ranka ta.
Waɗannan ma kayansu ne da suka bari ba su zo sun ɗauka ba.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Kai, wai me ke faruwa ne?
Alhaji, wallahi ita ɗin rayuwa ta ce. Dan Allah ka taimake ni, idan ka san yadda suka koma ka gaya min. Ka gaya min yadda zan same su.
Ban sani ba.
To shikenan. To da Allah Alhaji, ina neman alfarma guda ɗaya. Ina so ka bani hayan ɗaki ɗaya a wannan gidan naka.
A'a, to a wannan abu ne mai sauƙi, nan fa gidan haya ne. In dai za ka biya, ba abin da zai hana in baka.
To shikenan, na gode Alhaji. Yauwa Awal, dan Allah ina neman wani alfarma a gurinka. Dan Allah Awal, ina so ka zauna a ɗakin nan da na kama. Ko da yarinyar nan za su dawo ɗaukan kayan nan. Don Allah don Annabi ka taimake ni sai ka gaya min ka sanar da ni. Ka ji?
Ko saboda yadda na ga damuwa a ranka, duk abin da ka bani Allah ya sa masa albarka.
Shikenan Awal, na gode, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Yanzu Alhaji nawa ne kake karɓa?
Na ce maka 30,000.
To shikenan, zan baka 60,000. Yanzu ka bani account number ka in tura ma kuɗin.
042 397 6311. Wayan tana ta amma in gani. Zo ka ga ɗakin.
Tsaya. Kaga yarinyar nan? Ni fa ta shiga raina. Ba zan ɓoye maka ba.
Dan Allah Adnan, ka riƙe ta da gaskiya da amana. Kar ka yi abin da yarinyar nan ranta zai ɓaci. Dan Allah Adnan. Dan yanzu a zamanin nan samun ire-iren su fa yana wahala. Please, dan Allah.
Mami, insha Allah na miki alƙawari zan riƙe ta amana. Ba zan taɓa bari hawaye ya zuba a fuskanta ba, sai dai in sa ta ta murmushi ko da yaushe, in sa ta a farin ciki insha Allah.
Alhamdulillah. Na gode Adnan.
Ba za ya daina ba.
Allah ya muku albarka duka.
Jini ɗaya bi shakuwa, kaurin tsawani ruwa, wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa idan su yayi tsintuwa. Jini ɗaya.
Wa alaikum salam. Ina ka shiga ne? Yanzu dan uwanka ya fita da budurwar da zai aura, yana ta kiranka a waya. Kiranka yake ta yi, kana ta ce mishi uzuri, uzurin menene da kayan mace a hannunka?
Umma, na je neman ta ne, amma ban same ta ba. Sai dai na samu kayanta, Umma.
Wace ce ita?
Umma, yarinyar da nake gaya miki.
Hai.
Umma, in ban same ta ba, wallahi ji nake kamar zuciyata za ta fashe.
Haba Afan. Har yaushe ne zaka cire damuwan wannan yarinyar a cikin rayuwarka? Mhm. Lillahi wa inna ilaihi. Afan, ka miƙa wa Allah komai. Ka rinka addu'a, inda rabon zaka ganta insha Allahu za mu ganta har a aura maka ita Afan. Ka kwantar da hankalinka don Allah.
Ina ƙoƙarin yin haka, amma ji nake kamar ba zan iya ba. Ba zan iya rayuwa in ban same ta ba, Umma.
Ka daure. Hai.
Umma, ki taimaka min, amma na kasa.
To gaskiya ba zan ɓoye maka ba, in har ba za ka nutsu ba wallahi zan kira babanka in gaya mishi. Dan ni na gaji Afan, kullun damuwanka guda ɗaya akan yarinyar nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Umma, dan Allah kar ki gaya mishi. Kin ga Abba baya ƙasa. Kar ki gaya mishi, Umma.
To share hawayenka da wannan kayan to.
Umma, idan na share da kayanta, idan ta ji, wallahi ba za ta ji daɗi ba. Gara dai in share da rigana, Umma.
Afan.
Ƙauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya guda sheka.
Gaskiya Haidar na muku murna. Dan har ga Allah gidan nan yayi.
Haidar, wallahi dai ka gani gida, iya gida, wallahi tallahi ba abin da babu. Ba mu taɓa tunanin za mu shiga gida irin wannan ba, ko da a mafarki alamu.
Gaskiya gida yayi.
Rana ɗaya mutumin nan ya zo ya raba mu da talaucin da muka yi shekara da shekaru muna fama da shi. Ai ba abin da za mu ce masa wallahi sai dai Allah ya saka masa da alheri.
Wannan shi ne mutumin
Shi ne wallahi mutumin kirki.
Mutumin kirki ko kuma mai gyara ƙwaryarsa ba? Nan gaba kaɗan na san zai zo ya ce yana son gyara. Na gama gane inda ya dosa wallahi.
To sai me? Ai za mu fi kowa farin ciki idan hakan ta kasance.
Ko? Yayi. Amma kuma
Dakata, don Allah ka daina kawo wannan magana. Saboda wannan mutumin da kake gani waliyin gidanmu ne. Babu abin da zai nema a gurinmu matuƙar muna da shi mu hana shi. Babu shi.
It's okay. Yayi.
Ni kawai zan wuce, zan je mu gaisa.
Ba shugaba ya okay.
Eh, sai an jima.
Sai mun haɗe kawai.
Ƙauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya guda sheka, da ido ɗaya ne akan leka, ka gani ya burge ka, mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsinka, mai hali yake ƙwazo, ba za ya daina ba. Jini ɗaya bin shakuwa, kaurin sawa ne ruwa, wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa idan su yayi tsintuwa. Jini ɗaya. Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba. Ana murna ana kunci, ana dariya ana kuka. Ƙauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya guda sheka, da ido ɗaya ne akan leka, ka gani ya burge ka, mai hannu yake.
Assalamu alaikum.
Yawa, barka dai.
Barka dai. Da Allah in ba damuwa ina so mu yi magana da kai ne.
Ina jin ka.
Na ga kana soyayya da Zara ne, shine na zo neman wata alfarma.
Wacce irin alfarma kake nema?
Da farko dai sunana Al'amin, ni kuma abokin Haidar ne. Na daɗe ina soyayya da Zara, soyayya irin wacce baka tunani. Na daɗe ina dakon soyayyarta a cikin rayuwata tun kafin ta kawo manzalin da ka ganta ka ce kana son ta. Please, don Allah kar ka sa tanadin da na daɗe yana yi ya zama a banza. Kar ka sa mafarkina da na daɗe ina yi ya tashi a tutar babu. Kana da kuɗi, sannan kuma kana da izza da kamalar da za ka iya neman mata ko a ina ne, kuma su soka. Ni kuma ba ni da kowa sai ita. Don Allah, don Allah na roƙe ka, ka taimaka ka bar min yarinyar nan.
Da Allah malam dakata, ka yi haƙuri. Ba zan iya jure jin irin wayannan kalaman da kake faɗa min ba. Kamar yadda ka ce akwai mata da yawa a duniya, da gaske ne akwai mata a duniya da yawa. Amma ina so ka sani cewa Zara ita daban ce a cikinsu, saboda sanda nake ma Zara ban taɓa ma wata mace irin wannan san ba. Ka yi haƙuri, ba zan iya hana ka ka so ta ba. Da ka ce in daina son Zara, wanda ka ɗauki wuƙa ka caka a zuciyata ka fasa ka cire zuciyata ka tafi da shi, shine kurin abin da za ka iya yi. Amma son ta ya riga ya zama wani abu a cikin rayuwata. Ka yi haƙuri, ba zan iya rayuwa babu Zara. Ka ji ko?
Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba. Ana murna ana kunci, ana dariya ana kuka.
Sannu oga. Na ce ba? Wannan Affan ɗin da ya kawo marar lafiyan nan ne da aka sallame ta. Na ce bai bar wani adires nashi da za a same shi ba? Don gaskiya na tausaya mai halin da ya shiga.
Allah sarki, ni ma na tausaya masa, amma kuma bai bar wani adres ba. Lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau oga.
Ƙauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya guda sheka, da ido ɗaya ne akan leka.
Gida ya yi kyau, amma mutumin nan ya taimake ku.
Ai Ummi, Adnan shi na daban ne a cikin maza. Zan so a ce fa kin samu ganin shi. Kin gan shi? Jikinsa kalan jarumai. Idan yana tafiya kamar an danna mai remote. Kai, ban ma san ta yadda zan kwatanta miki ba. Idan yana magana kamar ana busa sarewa. Gaskiya Adnan ya yi. Shi na daban ne a cikin maza, ga tausayi.
To idan ina mutumin da ya taimake ki a asibitin nan, idan ya zo ya ce yana son ki fa?
Kauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya gudan sheka da ido.
Asalin sunana Bashir, amma iyayena suna kirana da Lamido. Mahaifina kuma jarumi ne. Fulanin nan sun yi yayin su ganin cewa sun yi mana fashin shanu, amma saboda yawan da suke da shi suka gama da rayuwar shi.
Allah ka muka shi Allah.
Siyar! Babu wani ɗan sanda da zai zo gida na bincike. Idan suka zo gidan da zan tura su ko in tura su gidan yari. Zo ka taba ta! Zo ka taba ta nace!
Sihar.